اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Muna babi na 22 a lu'ulu'u, babul masi alal khuffain, babin shafa akan huffi. Kuma sati uku ko biyu da suka gabata mun yi ta hadisi na 155, yau za mu shiga hadisi na gaba, hadisi 156. Hadithu Huzaifa, hadisin Huzaifa ya ce ra'aituni ana wan nabiyya natamasha. Yace wata rana an waye gari na ganni ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna tafiya. Fa'ata subata qaumin, annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo bolan wasu mutane. Kamar da muka san Larabawa zaka samu anguwa anguwa ne ai. Wannan sai a ce yankin Banu wani, wannan Banu wani, wannan to kowane yanki da mutanensu da jama'arsu. To kuma sukan yi bola domin zubar da bolar su, wannan nasu ne su kai. To mazala ya zo wannan bolar ta wata kabila cikin kabilan Larabawa a khalfa haidin, wadda wannan bolar tana bayan wani lambu. Faqama kama yaqumu ahadukum. Huzaifa ya ce sai manzo Allah ya tsaya kamar yadda ɗayan ku ke tsayawa. Fabala, annabi sai yayi bawali. Fantabastu minhu, ya ce sai na yi baya daga annabi sallallahu alaihi wasallam na ga zai biya bukatarsa. Fa ashara ilayya, sai manzo Allah ya min ishara da hannu cewa in zo in zo. Faji'tuhu, sai na zo kusa da shi. Fa qumtu inda aqibihi, sai na tsaya a daddan bayan ƙeyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sa kenan in masa sitra, in ɓoye shi daga masu ciya kada su ga halin da yake ciki da kuma abin da yake na biyan buƙata. Na masa kaman sitra, na masa kaman shamaki da masu wucewa dan suna kasa na ganin me yake yi. Hatta faraga, har sai da manzo Allah ya gama biyan bukatarsa na bawalin nan. Na daga cikin matsalar da muka faɗi cewa ana tattaunawa a kai shine, a karan farko an nakalto magana daga Imamu Malik ibn Anas cewa shi bai yadda da shafa akan huffi ba. Da shine abin da wasu daga cikin malamai suka riƙa cewa, musamman wanda suke da tamassuki da malikiya kam kam kam, malikiya die hard, suna ganin shafa akan huffi baya daga cikin mazhabar malikiya. Wadda daga baya satin da ya ce na kama gani bin Abdul Barr a cikin Al-Istizkar cewa daga baya Imam Malik ibn Anas ya janye maganar sana karhancin shafa akan huffi. Maganar da aka samu yayi shine ya ce shi dai ya fi so idan za a yi shafa akan huffi a yi shi a halin bulaguro ba a halin zaman gida ba. Da wannan magana ita ma Ibn Abdul Barr Al-Hafiz Al-Maghribi, wadda ya kawo maganganu daga malaman malikiya cewa da kuma abin da suka tabbata daga manzala, da na kawo sasatin da ya wuce cewa annabi yana fa shafa ma a zaman gida. Imam Malik kuma yana cewa in dai hadisin annabi ya inganta kuma sai ka samu maganarsa ta saba hadisin annabi, ya ce ka ajiye maganar shi ka ɗauki hadisin annabi. Wannan shine mazhabarsa, ko da kaji ya faɗi abu to me ya bai ga hadisin ba ne. A malaman malikiya kusan gaba ɗayansu sun yarda da shafa akan huffi, wanda shine abin da nace za mu tattauna satin nan da kuma satin gaba, don nuna waccan magana da ake jingina ta ga Imamu Malik magana ce wadda janyayya ce. Yanzu idan misali a cikin littafin Izziya na Aliyu Al-Maliki fasali yayi sukutum akan filmasi al-khuffain, babin shafa akan huffi, fasali ɗan Rabi'a da take magana akan shafa akan huffi, wadda kaga dan malikiya ne ai a Izziya da muke yawan karantawa ɗin nan. Amma yayi a malaman malikiya dewa sun tabbatar da hadisan shafa akan huffi, suka ce ya zo ne hadisai mutawatirai. Al-Hasan al-Basri yake cewa haddathani 70 min ashabin nabi. Hasan al-Basri yake cewa sahabban annabi ɗai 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 guda 70 sun karantar da ni annahu kana yamsau alal khuffain, cewa annabi yana shafa akan huffi, in ji Hasan al-Basri. Sannan a wasu daga cikin malamai sun jero sunan sahabban nan guda 70 ma kai Abul Qasim ibn Manda yake cewa sun ma kai 80, wanda duk hadisansu ya inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shafa akan huffi. A cikin littafin Ihkamul Ihkam sharhin Umda na Ibn Daqiq al-Eid yake cewa shafa akan huffi ya shahara.
A cikin sahabban Annabi, ya shahara a cikin tabi'ai, ya shahara a cikin tabi'ut tabi'in. Ta ya za a ce kuma Imamu Malik, abin da ya shahara sosai a cikin dukkan wannan jil ɗin, wannan tawagar, a ce shi kuma Imamu Malik yana inkarin sa? Yace abin da zai ma ba da mamaki. Yace kai daga ƙarshe fa har ma shafa akan huffi ya zama wani alama ne da ake gane Ahlus sunna, kin yin sa alama da ake gane yan Shi'a da yan bid'a da kin yi ma. Kaga kenan zai yi a ce Imamu Malik bai yadda da shafa akan huffi ba. Yanzu misali kamar shi Ali al-Maliki, har ma dan ya tabbatar maka su Malikiya sun yarda da abin, cewa mali masi alaiku alaihi thamaniyatu shuruɗin, ya ce idan za ka yi shafa ma akan huffi, saboda ma min yadda, ya ce har ma sharuɗa muka sa musu guda takwas. Yanzu mutum bai yarda da abu ba ne zai sa masa har bayan ya yi masa babi har ya sa masa sharuɗa? Kaga ai ba zai yi ba, yadda da shi ne ya jawo haka. Wannan shine sharuɗan da galibin malamai suka gindaya akan shafa akan huffi, duk da wasu ijtihadi ne kamar da za mu warware su, wasu kuma ba ijtihadi ba ne, suna da nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko sai ce an yakuna jildan, wannan kuma ittifaki ne na malamai. Ana so san samu huffi idan za a yi shafa a kansa ya zama an yi shi da fata. Fala yamsahu ala ghairihi, ba a so a yi shafa akan wani huffin da ba na fata ba, kal khirqi, kamar huffin da aka yi shi da tsimma, a samu tsimma a naɗe kafa, a naɗe kafa, ya zama a shi ne huffi. To malamai suna ganin ba su yadda ya shafa a kai ba, saboda ai shi babu wahala wajen sawa da cirewa. Kuma dama shari'a abin da yasa ta ce yanzu kai shafa akan huffi, wahalar sawa, wahalar cirewa. To shi kuma tsimma yanzu kawai ka janye shi a kafa ka kasa, ai babu wani wahala ko wani wuya. Idza suna ala hay'atil huffi, idan aka yi shi a yanayin huffi to ba za a yi shafa ka sadan babu wahalar cirewa da sawa. Amma Ali al-Maliki sai ce illa al-jawraba, banda safa, ita kesinta daban ne, ko da an yi ta da tsimma, ita an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Annabi ya yi shafa a kanta, ita ma sa ta da cire ta akwai mashakka. Huwa ma kana ala shaklil khuffi, ya ce safar ma ana yin shafa a kanta in ya zanto an yi ta ne a yanayin da ake yin huffi. Shi yasa malamai suke da fada akan half toes ɗin nan, shafa safa da zaka ganta iya iyan wata ma bata maka idan sawu, ita ba za ka, to me abin wahala kuma sa ta da cire ta? Kawai kai firit ka cire ka sha, ka wanke kafa daga firit ka sa, ba wani wahala ai. Amma safar da take da yanayi na huffi hatta kai ƙauri, to ita wannan zaka yi shafa a kanta. Min alkittanu, da aka yi ta daga kittan, min fawqihi wa min tahtihi jildun makrus, ya ce ya zama samanta. Shi Ali al-Maliki ya kawo sharadin safar da ma aka yi ta da kittani, in za ka yi shafa da auduga kenan, in za ka yi shafa sai ya zama saman tafata ne, kasan tafata ne. To amma wannan akwai dan matsawa a ciki wadda malamai suka ce babu wanda ya ba da sharaɗin dole dole sai ya zama an haɗa safar da safa da fata. In ya zanto fa safar an yi ta zalla da ɓulu ne, ya halatta yi shafa a kanta. An yi ta zalla da kittani, ya halatta yi shafa a kanta. An yi ta zalla da yadi, in dai ta kai ƙauri, ya halatta yi shafa a kanta. Da yake shi huffi ya wuce idan sawu, yana shiga har wani ban sashin ƙauri, in dai safar ta cika wannan, kowace irin safa sunanta ya halatta yi. Amma duk da malamai suna cewa duk safar da hujin ta yayi yawa, transparent da ana ganin kafa, to kuma nan a cire kafa a wanke shi yafi. Shar'i na biyu, an yakuna tsahiran fala yamsu ala najisi ka jill khinzir. Shi fatar da aka yi huffin ana so ya zan fatan mai tsarki ce, ba a so a yi shafa akan najasa kaman fatar alade. Sai aka yi huffi da fatar alade, to ba a so ka yi shafa akai. Wa jildil ma'kuli ghayril muzakka, da kuma fatar abin da ya halatta a ci namansa kamar akuya, rago, shanu, tinkiya, an gane, raƙumi, ya halatta a ci, amma kuma sai ya mutu ba a yanka shi ba. Awul muzakka ghayr ma'kul, ko kuma abin da aka yanka amma shari'a ba a cin naman sa, kaman kare, ai ba a cin naman kare, sai dai mutum dan Gombe ne. To bari gyara wani ɓangaren Gombe. Eh, ko Tangale ba Gombe ba ne? Oboci ne? Yawwa. Yawwa. To kaga yanzu idan kana wannan yankin, to kaga su kuma dama suna cin abin su. To idan ya zanto yanzu kare ne za a yi huffi da fatarsa, kuma sai aka danne shi, aka yanka shi, aka cire fata, kaga yanzu shi din ba a ci, ko an yanka shi to ba zai yi huffi da fatarsa ba. To kuma sai kuma wadda ake ci kamar akuya sai ta mutu, to ta zama mushe, to ya ce ba zai yi huffi da fatar ta ba. Wa indu biga, ya ce ko da an jeme.
Me yasa Aliyu Al-Maliki ya faɗa haka? Saboda yanzu idan ka zo ka ɗebo ruwa a hannunka ka jika, sai ka goga akan fatar, kaga yanzu ai najasar da fata take shi ka ƙara ta da dattin, kai ma ka jika shi. Yanzu kaga najasar da tana jikin huffin kai ta tashi ta koma har da hannunka. Sha'i na uku, an yakuna makhruzan fala yamsau alaihi idza kana marbutan aw nahwahu. Ita shi huffin ana so ya zama bai ɗaya ne. Idan ya zama ta huffin ɗaɗɗaura shi aka yi, kamar irin tsakiyar shi daga kafarsa, daga farkon inda huffin ya fara, inda yatsunka suke, har zuwa ƙaurin naka gaba ɗaya igiya ce aka mata igiyar da ake sa takalmi. Ya to yanzu ba za ka yi shafa akai ba, saboda ai ka warware igiyar ka ce kafar ka wanke ai abu ne mai sauƙi ai. An gane? Amma shi fa huffin da yake an sunan huffi fa bai da wani igiya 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 igiya, kawai za ka gan shi abu ne haka sun tare lokaci guda ɗaya, babu wani igiya, kawai za ka ga ana kokuwa ana sa shi, ana kokuwa ana jin shi da kaɗan da kaɗan, ana jin shi da kaɗan da kaɗan, ana kokuwa a wuce yatsu a zo wajen dunduniya a ja a ja a kama a ja, haka ake wajen sa shi. Za ga mutum yana ta fama wajen saka shi. In ka gan shi a kafar mutum yadda ka san balan-balan ya sa kafarsa, ɗan yake kama kafa ya riƙe fa, ɗan yake riƙewa. An gane? To shi yasa yake cewa idan ya zama to marbut, in ya zama to a ɗaɗɗaura shi ake yi, to ba za a yi shafa a kan shi ba. To ka warware igiyar mana, tunda ai warware igiyar bai da wahala, amma wancan kamawa da ja da cirewa, a ja tukunna a janyo wajen ƙori, a saukar ƙasa, a ja gaban, a na zaki saukar da wajen ƙori ƙasa, a ja gaban, sai ga mutane minti 20 30 yana sawa sosai. To maliki cewa anan babu wani wahala in dai igiya ne tsakani. Abu na uku, abu na huɗu, shar'i na huɗu wajen sa huffi, akan huffin da ake shafa, an yakuna satiran li mahallil fardi, ya zanto huffin ya rufe gurbin farilla, gurbin wankewa a babin farilla idan za ka yi alwala, shi daga idanuwan sawunka zuwa ƙasa. Shi yasa muka ce ba za ka yi shafa akan half toes ɗin nan ba. Ko huffi ne aka yi amma sai zamanto ana ganin idanuwan sawayenka, shari'a ba ta yadda ka yi shafa, saboda me wahalar cirewa babu ai. Da ka sai ya rufe gurbin farilla wujuban a kafarka, ya wuce idanuwan sawaye, lama na ƙasa, babu abin da ya ƙasa da wa'annan idanuwan sawaye guda biyun. Fala yasihul masu alaihi, in har yayi ƙasa da idanuwan sawaye to ba halatta ba yadda ka shafa ba, ko safa ce ba yadda ba. Wa kaza in kana fihi kharqun kabirun qadru thuluthil qadami, hakan nan kuma idan har ya zama huffi ya fashe, fashe wanda yayi ya farke, ko safar ta fashe ko ta farke, one third na kafarka ana gani, ba za ka yi shafa ba, ba za ka yi shafa ba. Saboda dukkan huffin da ya farke har ɗaya bisa ukun kafa ya bayyana, cire shi baya da wahala. Da aka kaga kuma inda aka ce ka wanken shi shafa badil ne, mai gurbin wankewa ne. To yanzu kuma inda ake so a wanken gashi ya bayyana, aga wanke shi ba zai bada wuya ba ko, to a cire. Kuma in ɗaya ne ya faru to sai ka ci duk kafa guda biyun ka wanke. Da haka in zaka sa ka sa, amma ka san zaka cire ka wanke. In kuma zaka bari to ka san dai zaka cire kafa ka wanke dole. Shari na biyar, in za a yi shafa kan huffi, an yumkina tatabu'ul mashi fihi, ya zama huffin zai yiwu a yi tafiya a cikinsa. Za mu ji magana Ibn Taymiyya yanzu ya warware wannan mas'alar. Ya zama huffin zai yi kai tafiya a cikinsa. Falwasi'u alladhi la yumkinu an yuta bi al mashi fihi la yamsahu alaihi. Ti huffin da ya ma girma, kafarka a ciki kawai yawo take yi, in kana tafiya ma zai na fita, ba zai yiwu ka yi tafiya a cikinsa ba saboda ya ma babba, to ba zai yiwu ka yi shafa a kai ba. Saboda me yasa? Cire shi ba zai baka wahala ba. Asali shine wanke kafa. An gane? Asali shine wanke kafa. Shi shafa mai gurbi wanke kafa ne. To tunda har zai ciru ba zai ba da babu mashakka, babu wahala, babu kakane kai wajen cire shi, to a cire ku a wanke shi yafi. Shari na shida, an yalbasahu ala taharatin. Idan zaka sha huffin to kai alwala cikakkiya. Idza labisa huwa huwa muhdith, in har zai sa huffin bayan ya yi hadasi to yi alwala gaba ɗaya cikakkiyar alwala sannan ya sa huffin. An gane? Malaman malikiya suna sa sharɗi cewa wa yushtaratu fi hadhihi taharati an takuna ma'iyya. Daha tsarkin da zaka yi kafin ka sa huffi dole ya zama alwala kai da ruwa, ba taimama ba, alwala kai da ruwa. Falau tayammama, Ali al-Maliki sai ce in taimama kai thumma labisahu sai sa huffi, lam yamsah alaihi, ba zai shafa kai ba. Me yasa? Saboda aya taimama babu maganan kafa, shi kuma huffi shafa alwala maganan kafa ake.
Shi kuma ba taimama babu magana kafa ciki. Sannan ya ce wa an takuna kamila, dole ya zama kafafuwan kan biyu za ka wanke siral, ka wanke kafar dama gaba ɗayanta, ka wanke kafar hagu gaba ɗayanta, sannan ka saka takalman ka, sannan ka sa safarka. In ka wanke kafar dama sai ka sa safa, sai ka wanke kafar hagu sai ka sa safa, ba za ka shafa akai ba. Sai ka wanke su su biyun duka, sannan sai ka sa dama sai ka sa hagu. Ana kwaɗo ba? Falau ga sala ihda rijlaihi, in ya wanke kafarsa ɗaya, wa da kala hafil khuffi, sai ya shigar da cikin huffin qabla ghasl al-ukhra, kafin ya wanke ɗayar, wa nahu zalika la yamsahu alaihi. Ali Malik ya ce ba za ka yi shafa ba. In ka wanke ɗaya ka sa safar, ko ka wanke ɗaya ka sa huffin, ko ka wanke ɗaya ka sa takalmin, sannan ko ka wanke ɗaya ka saka, babu shafa akan ka, ta tashi maka. Sai dai ka ce kafar ka dole ka wanke. Ana so shi yasa manzo Allah ya ce fa inni adkaltuhuma tahiratayn. Manzo Allah ya ce na saka huffan nawa, na saka kafafuwan nawa su biyun suna da tsarki. Na bakwai, Allah ya kuna asiyan bilubusihi, ya zama huffin da ya sa ba sabon Allah zai yi ba wajen sa huffin. Kalmuhrim, kamar mutumin da yake cikin ihrami, shi ba yadda ya sa huffi ba, yi mai harami. Gairi mutarri lilubusihi, wadda ba wai tilas ba ne kai shi ga sa huffin, ba yadda ya sha, dan shi yanzu sa huffin sa yana da harami a jikin shi, yana aikin haji, mai sabo ne, da haka ba zai shafa ba. Aw bi safarihi, ko kuma ya zama ya sa huffin zai yi bulaguro, amma shi a bulaguron nashi mai sabo ne. Kal'aqi, kamar mutumin da ya saba wa, kamar bawan da ya guje wa iyayen gidansa. Aqul liwalidayhi, kamar wanda ya saba wa iyayensa. Yaro ne zai guduwa mamarsa ko zai guduwa babansa, to in ya sa huffi dan ya taimaka shi yin bulaguro, shi ba zai sa, saboda ruksa ce, shi kuma ba a yadda ba, shi mai sabo ne. Wala biqi, da bawan da ya guje uban gidansa ba zai safa ba. Fala yamsahu wahidun minhuma, kowanne a cikinsa ba zai safa ba, ko ya sa huffi ba a yadda ba. Na takwas, Allah ya kuna mutaraffihan bi lubsihi, ba a yadda mutum ya shafa ba in ya zanto sa huffin nashi ba buƙata ba ne, nuna isa da wadata ne. Yasa ya ce li faman labisahu li naumin aw nahwihi, duk mutumin da ya sa huffi saboda kawai zai yi bacci, kawai shi dan yi bacci ne sa huffi, la yamsahu alaihi, to shi ba zai shafa akai ba. Wannan nuna isa ne ai, an gane? To shi yasa yake cewa idza ijtama'at hadhihi shurutu jaza al-masu, idan wayannan sharuɗan da muka ambata sun cika, yanzu ya halatta yi shafa akan wannan huffin da ya sa a kafarsa. A maganar da malam yayi ne cewa dole huffi ya zamanto fata, a malamai suna ganin ba sharadi ba ne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata Sunan Abi Dawud, mun yi shi a baya, hadisi 159, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shafa akan aljawrabain, shine shurab, safarsa. Annabi yayi shafa akan safarsa. In dai ku Annabi yayi shafa akan safa, kaga kenan magana akan dole huffi ya zanto fata, magana ta tashi, tunda ba zai taba yiwuwa a yi safa da fata ba sai dai da ulu. Duk lokacin da aka yi safa kuma da fata, to ai ta bar safa kuma ta koma huffi ita ma ko an gane. Sannan wadda suka yi shafa akan safa da nuna halaccin ba wai huffi sai ya zama fata ba, akwai sahabban Annabi da daga shi akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abi Mas'ud al-Badri, akwai Al-Barra ibn Azib, Anas dan Malik, Abi Umama, Sa'ad bin Sa'ad, Abu Hurais. Dukkan wayannan an nakalto cewa sun yi shafa akan safarsu. Da haka za ga har yanzu akwai mutanen da suke faɗa da shafa akan safa. Ce kai Annabi in ma ku za ku yi shafan to akan huffe ba safa ba. Annabi yayi hadisi kuma ingantacce, kuma sahabban shi sun yi a bayansa. An gane? Sannan magana da malam yi na cewa dole ya zamanto huffin haɗaɗɗe ne a waje guda banda wanda aka masa igiya, kuma babu ba a yadda mutum ya yi tafiya na sabon Allah kuma ya shafa akan huffi ba. Suka ce shari'a ba ta ƙayyade cewa sai mutum zai yi tafiya na ɗa'a ne zai yi shafa ba. In ya zanto shari'a ta saka wa'annan ƙa'idojin da dokokin ta zama ruksa da shari'a ke son bayarwa ta riga ta tashi. Da haka yanzu ko mutum sabo zai tafi, sabansa daban, wa akara na tarafu bi dhunubihim khaladu amalan san wa akara sayyi'a. Yanzu ya rage mutum in yanzu zai bulaguransa na sabon Allah ne, zunubin shi na tafiyar shi yana nan a gefe guda, ruksa na kasaru yana nan, ruksa na shafa akan huffi yana nan, ruksa duka shi ta in dai sunan shi musafir din ne yana nan, zunubin shi kuma a gefe guda yana nan. Da haka wannan magana fi inganci da malamai suka rinjaye shine ko da huffi An yi shi da igiyoyi a tsakiyarsa daga sama har ƙasa. Suka ce babu laifi mutum ya shafa akai in dai sunansa huffi. Kamar yanzu huffunan yanzu na zamani zaka samu yadda ka san takalmi haka yake da igiya, za ka ga ka buɗe shi ya zama wani abu kaman yadi, kaman fata ce ko a shimfiɗe. In aka sa aka ɗaura kafa, kawai sai a ɗago gefen dama, a ɗago gefen hagu, kawai sai a dinga sa igiyar kamar a hujin takalmi, ana janta ana janta har ta zo ƙauri. Da haka ya halatta a yi shafa a kai, saboda shi ma malamai suka ce ai wajen kukunce igiyar har kafar ka ta fita ai akwai wahala. Ka tsaya kana kunce kunce igiya, kana sake sake igiya, ai akwai wahala. Da haka ya halatta ka yi shafa shi ma a kansa. An gane? Ibn Taymiyya ya ce matuƙar sunan huffi ne abin, ya halatta yi shafa a kai. Shari'a ba ta ware sai abu kaza banda abu kaza ba. Daga lokacin da aka ce me sunan wannan abin, ya kace sunan shi huffi, ya halatta yi shafa a kai. Me sunansa? Sai aka ce wannan to kaza ba huffi ba, to ba za a yi shafa a kai ba. An gane? Shi shari'a magana take akan a huffi. Sannan kuma ya halatta a yi shafa akan annalain, takalmi. Yanzu idan kai sallah, kai alwala, afwan, kai alwala cikakkiya, sai ka saka kubashu ɗinka, sai ka zo masallaci za ka yi sallah, inda za ka yi takalminka shikenan za ka sake alwala, shafa ka za ka kan takalminka. Sau cikinka annabi yana sallah akan a cikin takalmansa. Da kan za ka yi sallah takalminka ba ma huffi da safa ba, har takalmi sau ciki. Kambas ɗinka ne, sweat ɗinka ne, loafers ɗinka ne, takalminka ne sau ciki. In dai ka yi alwala ka saka takalmanka, in dai za ka yi sallah da takalman, to ya halatta ka yi shafa a kai. In kuma za ka cire, to sai ka wanke kafarka. Za mu tattauna wata mas'ala, na san tunaninmu zai iya gaya mana dukkan mu, za mu tattauna ta. Misali, ni ne na yi alwala sai na saka huffina ko na saka safata. Da na saka, kaga yanzu wannan alwala ya halatta yi sallah da ita yi. To da na zo zan yi sallah kuma sai ya zama safar tana wari, sai na ga zan shiga da mutanen masallaci, kuma na ga na shafa akan ta a wajen masallaci. Yanzu na shigo masallaci sai na ga tana dan wari haka, sai na ce ka idan wani ya sujjada a baya na, aka kan shi yana dab da kafata, zai ji warin safan nan, barin cire ta. Kaka za a yi, malaisa shafa na yi, na shigo kuma na cire safar kuma zan yi sallah, yanzu ya za a yi? Kuma ya sallah haka ko? To ai masha Allah. Waye kai kuma fa?
Sai ya cire ya koma ya je wanke kafar saboda ya bar lum'a a kafar.
Ikhtalafa ulama'u. Baba Saliu fa?
Ya kamata ya alwala.
Yau a ai da mai alwala kawai shafa ya akan safarsa, kuma yanzu sai ya cire. To ya shafa akai kuma yanzu ya cire. Eh. To in ta karye fa, da ya sake yanzu kuma ya shafa akan safa fa?
Ta karye ya sake.
Eh, take sake Allah sai ya shafa kuma sai ya cire socks din.
Shikenan.
To ya a kamar na magana.
Sai dai sake alwala.
A yayi alwala fa, kawai shafa ya akan kafa.
Ai ta karye kace tukune zai
Da ta karye ya sake alwala yanzu a bakin masallaci cikakkiyar alwala. Kawai sai ya shafa akan safa, sai na shigo nan sai ya cire safa.
Ya cire alwalarsa.
Duka alwalar. Manura, kana da fahimta?
Fahimta da hukuncin ba akan socks ne.
Akan
Ainihin alwala ɗin.
Eh, to yanzu kafa zai wanke ginan ko?
A'a, ya riga ya yi.
Eh, tunda ya shafa ya sallah haka? Allah ya kai mu rana ita yau. Za mu tattauna ta.
Maganar macacciyar fatan nan ita kuma.
Eh.
Can baya.
Eh.
Aka ce ba ko da fatar akuya ce in ta mutu ba za a yi.
Zan warware matsalan yanzu.
Yawwa.
Sannan maganar ka. A inda Malam Aliyu Almaliki ya sharɗanta dole dole sai ya zama fatar tana da tsafta, fatar ta zanto ba ta mushe ba, ta zanto ba ta abin da ba a ci aka yanka ba, ko abin da ake ci ya mutu ba. Wannan malamai suka ce takalluf ne. Kenan kasan da yake malikiya suna da kandagarki ai, takallufi ne kawai, ya matsa ne, ya matsa wajen ya tsaftace, kuma sai ya ce wa indubiga ko an jemi. Ai annabi ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Mazala ya ce duk fatar da aka riga aka jeme ta, ta riga ta tsaftata. Wata annabi ya ga an zo cewa da mushan wata akuyar matar shi Ummu Salama, sai ce wannan fa, aka ce mazala mutuwa ta yi babu yanka. Mazala sai ce ayya ai law akhadtum ihabaha, inda kun ɗauki fatar ta Aka ce manzo Allah mushe ce, manzo Allah ya ce a'a, yudahir alma'u wal qaras. Manzo Allah ya ce ai ruwa da bagaruwa zai tsaftace ta. Da haka wanda sai malamai suka ce idan fatar abin da ba a ci ne, mushe ne, ko kuma abin da shari'a ta haramta ci, in dai aka jeme shi kawai shi kenan ya halatta a sa a yi shafa akai. An gane? Babu wani abu cikin sa. To sannan yayi magana akan mutumin da ya sa safas, yayi alwala, ya wanke kafarsa, ya sa safarsa, sai ya sake alwala, ya wanke kafa ɗayan ya sa ta, sai ya ce ba zai yi shafa a kai ba saboda ya sa su daban-daban. Wannan abin da malam ya faɗa shine ƙaul jumhur, jumhurin malamai. Wannan shine maganar su, cewa dole dole sai ka wanke kafafai guda, kafafun guda biyu dukka, sannan zaka sa, sannan kai shafa. Al-imamu Abu Hanifa da wata riwaya daga sama daga Imam Ahmad ibn Hanbal, su kuma suna ganin a'a, babu wata damuwa, in ka wanke kafar dama ma sai ka sa safarka ko huffinka, sai ka wanke kafar hagu ma sai ka sa huffin naka, suka ce babu komai, halatta kai shafa akai. Wanda kuma shi da ikhtiyar na Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla da Ibn Munzir da kuma Ibn Taymiyyah. Aka ce me yasa? Suka ce saboda ai abin da ake buƙata shine wanke kafafan. Ka wanke kafar, ka wanke ɗayar. Yanzu wanda ya wanke kafar dama ya sa huffinsa, ko ya wanke kafar dama ya sa socks, sai ƙara wanke kafar hagu sai ya sa socks, duk kafafun ba da ya wanke ba kafin nan ya sa ba. Suka ce duk wanda abin nan in ka sa dama bayan ka wanke ta, ka sa hagu ita bayan ka wanke ta, suka jaza da masu alaihi, ya halatta ya shafa akai, ya halatta. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suka ce a idan muka yi duba ma za mu ga cewa a ba da daman mutum ya wanke, a ce ya halatta mutum ya wanke kafa ɗaya ya sa, bayan ya wanke ɗaya ma ya sa, suka ce ya fi dacewa da abin da galibin ma mutane suka fiye yi, kuma ya fi wa mutane sauƙi. Don wani yanzu zai manta ga safarsa ya wanke dama ya bai sa ba, ya wanke, wani zai dinga mantawa ai. Suka ce kuma abin da ake za shine ya zama dai kafafun Allah dai an wanke su kawai, abin da ake buƙata kenan. In yanzu na wanke kafata yanzu na ba da sakan 15 ko 20, alwala ta yi bata bushe ba, sai na zo na wanke ɗayar, alwala ta yi ko bata yi ba, ta yayi. To kuma ina sa safa na wanke wannan nasa na dukkan na sa su. Suka ce annabi da ya ce na shigar da su duka biyu cikin hufina ba yana nufin sharaɗi ba ne na sai da ya wanke su su biyu sannan ya saka safan a ciki ko ya saka hufan a ciki. An gane? Sannan a maganar da muka yi na dole huffi ya zama ba za a yi taimama a sa ba, annabi cewa fa inni adkaltuhuma tahiratain, wannan kaulin jumhur kenan. Ba a yadda a yi taimama a sa huffi ko safa ba, dan mazala ce na shigar da kafafuwan bayan na wanke su. Ita kuma tsarkin taimama ba ta da alaka da kafa. Imam An-Nawawi a cikin Al-Minhaj da Al-Majmu' ɗinsa ya ce ya halatta mutum yayi wanka na addini, wankan janaba ne, wankan haila ne, wankan nifasi ne, in dai wanka ne na farilla. Idan mutum ba wankan nazafa ba, banda wankan juma'a, banda wankan idi, saboda cikin su babu alwala, ba a yin wanka, ba a yi zuwa a yi sallah da wankan juma'a, ba a zuwa a yi sallah da wankan idi, ba a yin sallah sai an sake alwala dole, dan su gusulun nazafa ne ba gusulun ibada ba. To yanzu idan na yi wanka na farilla, ai kaga yanzu a cikin wanka na akwai alwala ko? To yanzu ya halatta in sa hufi na jin sallah, in ci gaba da shafa kuma akai, ya halatta. An fahimce ni? Yawwa, ka gane mala walu? Ba gane ba? Muna da wanka kala biyu, akwai gusulul ibada, akwai gusulul nazafa. Wankan ibada, wankan janaba, haila, nifasi, wannan ibada ne, ya halatta a cikin su kawai in kai su ba ka ba, ya halatta ka je kai sallah. Ai wankan juma'a, wankan idi, ai gusulul nazafa ne, wanka ne tsafta, su ba a sallah da wankan, dole sai an sake alwala, sai an sake alwala. To yanzu idan kai wancan wankan na ibada, in ka saka huffanka ko ka saka safarka, ya halatta yanzu ka ci gaba da shafa akai, saboda a cikin wankan automatically akwai alwala. Amma wancan wankan shi a cikin shi babu alwala. An gane? Yawwa. A sannan dole dole idan mutum zai yi shafa akan huffi sai fa a hadasi ƙarami, banda hadasi babba. Idan mutum yanzu yana da safa a kafarsa ko huffi, in yayi bawali ne ko ya kama ruwa ko ya tsugunna ne, zai yi shafa, amma banda janaba. In janaba ce ta samu mutum, babu maganan kuma shafa, cirewa zai yi wanka. Al'ada ya zo wa mace, cirewa za ta yi wanka. Haifuwa ta yi, cire safar ta yi wanka.
Safwan ibn Assal yace amarna Rasulullahi idza kunna safaran alla nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna illa min janabatin. Annabi ya umarci mu idan muna halin bulaguro kada mu cire huffanmu sai idan mun samu janaba, amma wai dan fitsari ko bayan gari ko bacci, manzo Allah ya ce kada mu cire, mu dinga ta kawai shafa a kansu. Amma wa'annan duka ba sa hana mu mu yi a ibada da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.